Sunan Allah mai rahama mai jinƙai, za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a inda Balukiya ya gama magana da wannan mala'ika mai ƙara haske na rana da kuma ƙara duhun dare da kuma riƙe iska. Ya yi sallama da Balukiya, sai Balukiya ya tafi ya bar wannan mala'ika. To, a nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wama da Balukiya, sai Balukiya ya tafi bayan sun rabu da wannan mala'ika. Fa'iza huwa bi arba'atin minal mala'ikati. Yana cikin wannan tafiya sai ya haɗu da wasu mala'iku guda huɗu. Wannan mala'iku guda huɗun, ahadahum, ɗaya daga cikinsu, ra'asahu ka ra'asis sauri, kanshi kamar kansa. Wal ukra, mala'ika ɗaya kuma, ra'asuhu ka ra'asin nasar, kansa kamar kan wani tsuntsu da ake cewa nasar. Wasalis, na uku, ra'asuhu, kansa, ka ra'asil asadu, kamar kan zaki. Warrabi'u, na huɗu, ra'asuhu ka ra'asil insan, kansa kamar kan mutum. Fa'ammal malakul lazi ra'asuhu ka ra'asil sauri, amma wannan mala'ikan na farko wanda kansa kamar kansa, fa innahu, cewa shi ya ƙulu, yana faɗa yana cewa, Allahumma arham baha'im wala tu'azzibha, ya Ubangiji, ka ji kan dabbobi kuma kada ka azabtar da su. Wa rafa anha bardi shita'i, ya Ubangiji, ka ɗauke tsananin sanyi ga dabbobi, wa haris saifi, da kuma tsananin zafi akan dabbobi. Waje al fi qulubi bani adama laha ra'afatan wa rahmatan, ka sanya su su zamto a cikin zuciyoyin 'yan adam masu tausayi da kuma a rausasawa. Kailan yakiduhunna wala yakfuluhunna wala yaklifuhunna fawqa daqatihinna. Wa yaqulu waj'alni min ahli shafa'ati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati. Wannan mala'ikan yana faɗa yana cewa, Ubangiji, ka sanya ni daga cikin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda zai yi ranar tashin alkiyama. Wa amman lazi ra'asuhu ka ra'asin nasari, amma wannan mala'ika wanda kansa yake kamar kan wannan tsuntsu nasar, fa yaqulu, yana cewa, Allahumma, ya Ubangiji, irhamar duyur, ka ji kan tsuntsaye, wa rafa anha bar da shita'i wa har saifi, Allah ka ɗauke tsananin sanyi da tsananin zafi a kansu. Waje alni, kuma ka sanya ni, min ahli shafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mutanen da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai ce ta yau malƙiyamati, ranar tashin alkiyama. Wa amma lazi ra'asahu ka ra'asil asadu, amma wannan mala'ika wanda kanshi yake kamar kan zaki, fa yaqulu, shi ma yana faɗa yana mai cewa, Allahumma, ya Ubangiji, irham sibai, ka ji kan zakuka, ka ji kan zakuna, wala ta'azzibuha, kar ka azabtar da su, wa rafa anha har saifi, ka ɗauke zafi a kansu, wa bar da shita'i, da kuma tsananin sanyi. Waj'alni, ya Ubangiji, ka sanya ni min ahli shafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati, daga cikin ahalin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ce ta ranar tashin alkiyama. Wa ammal lazi ra'asuhu ka ra'asul insan, amma wannan wanda kan shi kamar kan mutane, fa innahu yaqulu, cewa shi yana cewa la ilaha illallah Muhammad rasulullahi. Allahumma, ya Ubangiji, rahamal muslimina, ka ji kan musulmi, wala ta'azibuhum, kada ka azabtar da su, wa rafa anhum nar, Allah ka ɗauke azabar wuta a kansu. Waja'alni, kuma ka sanya ni min ahli shafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ahalin wanda za su riski ceton nan na Annabi Muhammadu ranar tashin alkiyama. Wa maza Balukiya, sai Balukiya ya ce to tab, lalle ikon Allah. Wa maza Balukiya, sai Balukiya ya wuce ya bar wannan mala'ikun ya tafi, hatta intaha ila Jabal Qafi, har Balukiya bai tsaya ba har sai da ya kai a zuwa dutsen Qaf. Faiza huwa bi malakin, yana zuwa gurin sai ga wani mala'ika ka'iman a tsaye ala Jabal Qafi, akan dutsen Qaf. Wa inna Jabal Qafi muhidin bid duniya, kuma ku sani cewa shi wannan dutsen na Qaf ɗin kewaye yake da duniya, min yaqutatin khadara, kuma shi hasken shi kore ne, na yaƙutu ne kuma kore. Wa zalika qauluhu ta'ala, wanda ita ce faɗar Allah madaukakin sarki yake cewa Qaf wal Qur'anil Majid. Allah ya yi rantsuwa da dutsen Qaf da kuma Alƙur'ani wanda yake tsararre. Fasalama Balukiya alal malaki, sai Balukiya ya sallama ga wannan mala'ika wanda yake kan wannan dutse na Qaf. Faƙala lahul malak, sai wannan mala'ika ya ce da shi, man anta, waye kai? Ƙala, sai ya ce, ana Balukiya, ni ne Balukiya, wa ana min bani Isra'ila, kuma ni ina daga cikin Banu Isra'ila, min walad Adam, daga cikin ‘'ya'yan Annabi Adamu. Faƙala lahul malak, sai wannan mala'ikan ya ce, wa aina turidu, ina kake nufi za ka je? Ƙala, sai ce, karjitu fi ɗalabi nabiyin min al'arabi yuqalu lahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni nan da kake gani na fito ne a cikin neman wani annabi daga cikin Larabawa, ana ce da shi Muhammadu. Walaisat ara asaruhu, sai dai cewa dukkan wannan tafiyar da ne har zuwa nan ban ga sawun shi ba ko gurbin shi. Wala adari bi ayi biladin ana, kuma a halin yanzu ban san cewa a wanne gari ne nake ba. Faƙala lahul malak, sai wannan mala'ikan ya ce, la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, kada amarna bis salati ala Muhammadin. Sai ce tab, lalle an umarce mu, haƙiƙa an umarce mu da mu yi salati ala Muhammadin, ga Annabi Muhammadu. Faƙala Balukiya, sai Balukiya ya ce, ayyuhal malak, ya kai wannan mala'ika, ma ismuka, ya sunanka? Ƙala, sai ya ce, ismi Hazaƙaya'ilu, sunana Hazaƙaya'ilu. Ƙala, sai ya ce, wa mata suna wa hahuna, me kake aikatawa a nan wajen? Ƙala, sai ya ce, ana aminullahi, ni amintaccen Allah ne, ala Jabal Qaf, akan wannan dutse na Qaf, Allah ne ya ajiye ni a nan wajen. Wa fi yadihi watarun, a cikin hannun wannan mala'ika Akwai wani abu kamar misalin igiya. Wannan abun yana hannun wannan mala'ika. Wa urqul ardi kullaha mashdudatin alaihi, dukkan jijiyoyin ƙasa, sayyun ƙasa, dukansu gabaki ɗaya an haɗa su waje ɗaya, suna jikin wannan abun mai kamar da misalin igiya wanda yake hannun wannan mala'ika, fi kafihi, a cikin hannunsa. Ƙala, ya ce, fa'iza aradallahu an yadiqa ala ibadihi, idan Allah maɗaukakin sarki ya yi nufi akan ya ƙuntata akan bayinsa, amarni, yana umarta ta, an amadda lutara, akan in naɗe wannan igiya da ainihin sayyun ƙasan da suke jiki, wa a ƙadahu, in ƙulle ta, wa ausaka urq aradi, kuma in ƙulle ainihin sayyun jijiyoyin wannan ƙasa, fatadiku duniya, sai duniya ta yi ƙunci, alal ibadi, akan bayi. Wai za arada Allahu, idan Allah ya nufi, an yusa alaihim, akan ya yalwata a gare su, amarni, yana umarta ta, an arkil hazil wutir wal auraqul ard, yana sa ni in warware wannan jijiyoyin ƙasa ɗin, fatafaka urqul ardi, sai in warware wannan sayyun ƙasa, fatasa'ad duniya, sai duniya ta yalwatu, alal ibadi, akan bayi. Wa iza arada Allahu, idan Allah ya yi nufi, an ya khuf qauman, in Allah ya nufi akan ya kifar da wata al'umma, amarni, yana umarta ta, an aharaka urkul tilkal ardi, akan ya motsa jijiyar wannan ƙasa ta wannan gurin. Famin ajali zalika, saboda wannan ne, maudu'u ya hatazu wa maudu'u la ya hataz. Saboda wannan ne yasa za ku ga wani waje an yi girgiza, wani waje ba a yi girgiza ba. To kowanne waje da sunan saiwar jijiyar ƙasar a rubuce, kuma ga daidai inda take aiki, ta guri kaza ba za ta motsu ba an motsa ta waje kaza. Wa maudu'un ya tazalzal, shi yasa za ga an motsa wani gurin an yi girgiza, wa maudu'un la tazalzal, wani gurin kuma ba zai motsa ba saboda ba a taɓa jijiyar wannan ƙasar yankin wajen ba, in ji wannan mala'ika. Ƙala Balukiya, sai Balukiya ce, ayyuhal malak, ya kai wannan mala'ika, ma wara'a ƙaf, menene a? To duka duka a nan za mu kwana a cikin wannan karatu. A karatu na gaba insha Allah za mu ji amsar da wannan mala'ika ya bawa a Balukiya, kuma za mu ji shin me ya faru bayan ya bashi wannan amsa. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.